Yawwa, kafin mu gama, akramakallahu.
Na'am.
Zan sake nanatawa, ya Masussuka ya ce akwai hadisai guda 10. Oh, Masussuka ta kai, sorry, astaghfirullah, yana istighfari dan ce mashi haya Masussuka, sai dai Musassakatul Kazzab. An ce wai ya kalubalanci wai malaman duniya akan wasu hadisai 10, kuma wallahi malam, ni hadisi ɗaya na ji, tsakanina da Allah ɗaya na ji.
Na'am.
Yan uwa, ina fatan wannan fuska a wurin ku ba baƙo fuska bace ba, kun san shi. Eh, ɗaya ne daga cikin tawagar Turjin Masallaci, shi wannan bawan Allah. To amma abun mamaki, sai yake cewa cikin hadisan nan guda 10 da Malam Yahaya Ibrahim Masussuka yayi ƙalubale wa duniya a kansu, ya ce shi tsakanin shi da Allah guda ɗaya kaɗai ya ji. Ɗaya kacal, ɗaya rak ya ji. To kwantar da hankalinka, ka tsaya ka ji sauran tara. Sannan abin da muke so kai shine duk ɗaya sai ka biyo mu shi ɗaya bayan ɗaya, kana kawo mana ayar da wannan hadisin ya zo ya fassara. Idan hadisin ya zo ya faɗa aiki ne da annabi, to za ka kawo mana ayar da ta fassara wannan hadisin, da wannan hadisin ya zo ya fassara wannan aikin da aka ce annabi ya yi. Idan magana ce aka ce annabi ya faɗi cikin wannan hadisin, to muna buƙata ka zo ka ja mana aya wadda wannan hadisin zai goyi baya a kai. Hadisi na farko, hadisi na 976 wanda ke cikin littafin Sahihu Muslim, wanda wannan hadisin an karɓo shi daga wurin Abu Huraira, yake cewa wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ga hadisin nan ku karanta ku ji. Wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya nemi izinin Allah ya bashi dama ya nema mahaifiyarsa gafara, amma Allah ya ce ina, ba zan baka wannan izinin ba. Sannan wai sai annabi ya roƙi izinin Allah da ya bashi dama ya kai mata ziyara, Allah sai ya bashi wannan damar. Don Allah muna neman wata aya a cikin Alƙur'ani da za ta goyi bayan wannan hadisin. Eh, a kawo mana wani wuri inda Allah ya ce tabbas iyayen annabin nan sun saba ma Allah, ba su abin da Allah ya umarce su ba, da haka sun zama kafirai, har aka kai ga an musu hukuncin da an hana ɗansu manzon Allah ya nema musu gafara. Da Allah muna neman wannan ansa, muna neman wannan aya, a fara kawo mana ita farko. Wannan kenan. Sannan sai hadisi na biyu a cikin guda 10, shi ma dai yana cikin littafin Muslim din, hadisi ne 203, wanda ake cewa wai wani mutum ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina mahaifina yake, aina abi? Wai sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce inna abaka finnar, lallai babanka yana wuta. Lokacin da mutumin ya juya ya tafi, Rasul sallallahu wai sai ya kira shi, sai ya ce mai inna abi wa abaka finnar, lallai babana da babanka suna a wuta. Don Allah akramaka Allah, muna neman ayat da wannan hadisi ya zo ya fassara, tunda dai wayannan hadisan kun ce suna zuwa ne don su fassara Alqur'ani. Kuna yau hada cewa wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. To in dai gaskiya ne, muna so wannan hadisin a fidda mana ayat da ya zo ya fassara. Eh, yaushe iyayen sallam suka sa'a ma Allah da har Allah ya musu hukuncin shiga wuta? Kuma ko da kuke cewa Annabi sallallahu ma bai san gaibu ba, ya aka ya san cewa mahaifin shi da mahaifin wancan bawan Allah suna a wuta? Wahayi aka yi mai? To in wahayi aka yi mai, kawo mana ayar da aka yi mashi wahayin. Muna bin ku bashin wannan ansar. Kuma da Allah kai yanzu Malam Musa in tambaye ka, da Allah ina naka iyayen suke? Iyayenka suna ina? Wuta ko aljanna? Da Allah ka faɗa min gaskiya, ina naka iyayen suke? Ba kun ce iyayen Annabi suna wuta ba? Kai yanzu naka iyayen suna ina? Suna ina? Wuta ko aljanna? Sannan sai hadisi na 3896 a cikin Sahihul Bukhari, shi kuma yake cewa Nana Khadija ta yi wafati shekaru 3 kafin hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina. Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ƙara shekara 2 ko abin da ya kama da haka, sa'annan sai ya auri Aisha, alhali tana ɗan shekara 6, wa iyazu billah. Sa'annan kuma wai sai ya kwanta da ita kwanciya ta aure, alhali tana ɗan shekara 9. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim, wallahi yaquluna illa kadhiba. Wallahi ƙarya suke ma annabi. Ya al'umma, Muna nema wa'annan mutanen, in dai wa'annan littattafan addinin Musulunci ne, kuma wa'annan hadisan an kawo su ne don su fassara Alƙur'ani, don girman Allah muna challenging ɗin al'umma da su fito su nuna mana wace ayar Qur'ani ce wannan hadisin ya zo ya fassara. Ya al'umma, ku kalli fa girman yarinya a shekara 6. Ku kalla wannan fa ce girman yarinya a shekara 6. Ɗiya ma kenan ma irin ta Turawa wacce ta samu abinci gamsasshe da take saurin girma. Kuma ku kalli yarinya a shekara 9. Wai wannan yar wannan halitta ce wai aka zargi cewa Annabi sallallahu alaihi wai ya kwanta ita kwanciya irin ta aure. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inda a ce iyayen waɗannan mutanen su ne ake zargi da abin da suke zargin Annabi, wallahi da ba za a zauna lafiya ba, da rigima za a yi da su. Yanzu shi wannan mutumin, inda a ce mahaifin shi ne aka ce ya auri yarinya a shekara 6, irin wannan karamar yarinyar, ya kwanta da ita a matsayin tana irin wannan girman na shekara 9, a ce mahaifinsa ne aka dangana wannan aikin zuwa gare shi, wallahi sai an yi faɗa da shi. Amma da yake Annabi ne, ba annabi ba ne gaban su. So don haka muna buƙatar ayar da wannan hadisin ya zo ya fassara. In kuma babu ayar da ya zo ya fassara, to me amfanin zuwan hadisin? Me hadisin ya zo ya yi? Me essence na zuwan hadisin? Muna sauraron ku. Sa'annan kuma sai hadisi na 2916, har ila yau da cikin littafin Bukharin. Shi kuma suka ce an anso shi daga wurin Nana Aisha. Ta ce wai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wafati alhali bargon shi, mayafin shi yana a matsayin jingina a hannun wani Bayahudi. Mai ya sanya ya jingina da shi? Wai ya anshi bashin na abinci na sha'ir mudu 30. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don Allah ka ji tufka da warwara. Wayannan mutanen wa at the same time kuma sun rawaito hadisi cewa fa a shekarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hajjin bankwana, sai da yanka raƙumi ɗaya ɗaya, raƙumi guda 100. Amma banda wannan kuma sun kuma kusan ce kuma ya kuma jinginar da bargon shi, kuma jingina a kuma hannun Bayahudi. A lokacin ina Abubakar yake? Ina Usman yake? Ina Ali yake? Duk ina wayannan manya-manyan sahabban na irin su Abdurrahman bin Auf da manya-manyan sahabban nan masu arziki? Wannan kuna cin mutuncin su ne. A ce dai Annabi yana cikin irin wayannan manya-manyan mutane masu arziki, masu imani, amma kuma kuna kuma kawo ƙarya cewa wai ya ba da bargon shi jingina. To duk ba ma wannan ba, ku kawo mana ayar da ta goyi bayan wannan maganar. Shi wannan hadisin, a kawo mana ayar da ta goyi bayan shi. Muna jiran ku. Sa'annan sai hadisi na ƙarshe a gurguje, shi ma hadisin Muslim ne, hadisi na 1453. Shi ma hadisin sun ce daga Aisha ne aka anso. Wata mata da ake ce ma Sahalatu bintu Suhailin, wai ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai take ce da shi, "Ya Rasulullahi, wallahi ni fa ina ganin yanayin canjin fuska wurin mijina bisa ga shigowar Salim." Shi wannan Salim din yantaccen bawan gidansu ne. Bayan ta kawo wannan korafin gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga buɗe bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai suka ce wai ya ce kawai wai ki sha da shi nono, wato ta sha da shi nono ya sha. A'a, hankalin ta ya tashi, sai ta kalla Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce, "A ta ya za in sha da shi alhalin katan gardi ne?" Sai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam wai sai murmushi, wai sai yayi murmushi, sai ce wai ai na sani haƙiƙa lallai namiji ne ƙato, ki shayar da shi. A wata riwaya suka ce baba shi wannan Salim din ya je yaƙin Badar, ma'ana ƙaton namiji ne, ya je yaƙin Badar. Don Allah ku taimake mu, don Allah ku taimaki rayuwarmu, ku yi mana bayanin wayannan hadisan da ayoyin da wayannan hadisan suka zo don su yi bayani a kai. Don Allah, wannan aiki naku jihadi kuke yi, wannan da'awa matsayin jihadi ne. Tunda yau har mun ce ba mu yarda da littattafan nan ba saboda muna da matsaloli da kaza da kaza da kaza, to yau dai ga dai wasu daga cikin hadisan nan mun karanto muku. Don Allah, in dai kuna yi ne don ku fahimtar da al'umma kuma su gane cewa lalle wayannan littattafai Annabi ne faɗe su, kuma ya faɗe su ne bisa ga fassara abin da Allah ya saukar mashi na Alƙur'ani, to don Allah ku zo ku faɗa mana ayoyin da wayannan hadisai suka zo don su fassara.